To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ake ci gaba da yaƙi a Ukraine, yara fiye da 200 sun hallaka kawo yanzu. A Najeriya kuma za mu ga wani mai fafutukar kare muhalli da ke yin shiga Spider-Man don faɗakar da jama'a a ƙasar da ma a nahiyar Afirka kan muhimmancin tsabtace titunansu. Rasha ta ƙaddamar da babban farmaki a gabashin Ukraine bayan ta janye sojojinta daga kewayen Kiev, babban birnin ƙasar. Rasha na ikirarin cewa a daren jiya ta kai hari a wurare fiye da 200,000 na soja a wani ɓangare na ƙoƙarin mallakar dukan yankunan Donetsk da Luhansk waɗanda ake kira Donbass. A Mariupol, mai muhimmiyar tashar ruwa a gehen Donbass, 'yan awari masu goyon bayan Rasha na ta ƙoƙarin afkawa wani yanki mai masana'antu. Masu kare birnin na ƙarshe da suka rage sun ja daga a wurin tare da ɗaruruwan fararen hula. To hukumomin Ukraine ɗin sun ce kawo yanzu yara fiye da 205 sun hallaka tun lokacin da Rasha ta ƙaddamar da mamayar. To sai dai ainihin yawan yaran da suka mutu ko suka jikkata zai iya ɗara haka nisa ba kusa ba, saboda ba za a iya tantance adadin ba yayin da ake ci gaba da yaƙin. Ga Fauziya Kabir Tukur da fasarar rahoton Yogita Limaye. Sai dai a yi hattara saboda rahoton yana da tada hankali.
Wannan shi ne lokacin da ya fi kowanne muni ga rayuwar duk wani mahaifi. Wani uba yana magana ta ƙarshe da ɗansa. Wata al'umma kenan da yaƙi ya yi wa kaca-kaca, inda suka haɗu domin alhinin rayuwar wani yaro da suke ƙauna. Wannan ita ce kakar Yelise Yobukun, shekarunsa 13. Wata guda da ya wuce sojojin Rasha suka harbe shi har lahira a lokacin da 'yan gidansu ke ƙoƙarin tserewa daga ƙauyen. Ana tuna shi a matsayin yaro mai ƙanƙan da kai, mai taimako, wanda baya son faɗa, sannan kuma wanda baya wasan faɗa. Lokaci na ƙarshe kenan da mahaifiyarsa take ganinsa kafin a ɗauke shi. A irin waɗannan lokuta ne ake ganin irin rashin hankalin da ake tafkawa a yaƙin. Ƙarara.
Мені хочеться, щоб світ знав про злочини росіян,
Ina son duniya ta san laifukan da Rasha ke aikatawa. Ina son a san duk wani mutum da yaƙin ya shafa.
була
Sojojin Rasha sun ƙyale mu mu bar gari, har ma da ɗaga mana hannu suna mana ban kwana.
кількість і
To amma a lokacin da muke ƙetare wani hili sai suka so mu buɗe mana wuta ta kowane ɓangare.
якесь правосуддя
Na ceci ɗan autan ɗana ta hanyar yin rarrafe a cikin filin tare da shi.
жінок, яких вони вбили на нашій землі.
Yelise na ɗaya daga cikin yara 200 da aka san an kashe a Ukraine ya zuwa yanzu. Tasirin yaƙi a kan rayukan ƙananan yaran Ukraine a bayyane yake. Yaƙin ya sa ala tilas kashi 2 bisa 3 na yaran barin gidajensu. Sojojin Rasha sun yi amfani da wannan makarantar a Bucha kusa da Kiev a matsayin wani sansani. An lalata ɗaruruwan makarantu da kuma kwalejoji a Ukraine.
Hundreds of schools and colleges in Ukraine have been damaged. Many more are empty because people have fled.
Sannan kuma da yawa babu kowa a cikinsu yanzu saboda mutane sun tsere.
When you walk through a classroom like this one, there are so many questions that come to What must this place have looked like week before life was suddenly interrupted?
Idan kana tafiya a cikin wani aji kamar wannan, akwai tambayoyi da yawa da za su zo a ranka. Yaya wannan wajen yake kama a baya kafin kwatsam rayuwar ta canza?
Who were the children who sat Did they survive?
Wasu yara ne kuma a baya suke zama a nan?
Did their families?
Shin sun tsira? Mun bi labarin wani ɗalibi daga Bucha. Ilya Bobkov yanzu na zaune ne a wani ɗaki a cikin wani ginin gwamnati da ya lalace a Kiev tare da duk 'yan gidansu. Sun yi ƙoƙari sun tsere wa yaƙin ne a lokacin da aka baiwa mutane damar guduwa a cikin watan Maris.
Думали, що будемо Якось переживемо це.
Mun sha wuya sosai da muka fito da daddare.
Перший же день ми пішли в підвал, це було дуже страшно.
Mun ji tsoron wani makami zai iya faɗo mana kowane lokaci, ko ma a nan.
Страшно було.
Har yanzu ina jin cewa ba mu tsira daga yaƙin ba.
Дуже тяжко цю пережити ніч.
Ina yawan mafarkin an kashe 'yan gidanmu ko 'yan Rasha sun kama su.
Брали все, що бачили, з ким, бо боялися, що може снаряд.
Sai na tashi a jiƙe da gumi mai sanyi.
Та ми першу цю ніч підняли, взяли ще.
Waɗannan yaran sun ci karo da gine-ginen da suka ƙone, da tankunan yaƙin da aka lalata da kuma gawawwaki akan hanyarsu ta tsira. Yara irin su Yelise ba su samu sun girma sun rayu ba, kuma wannan yanayi da iyalai suka samu kansu a ciki a Ukraine bai zo ƙarshe ba. Kowace rana, rayuwar dubban ƙananan yara na fuskantar haɗari.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Afirka ta Kudu sun ayyana dokar ta ɓaci sakamakon bala'in ambaliyar ruwa a lardin KwaZulu-Natal da ke gabashin ƙasar. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce ana buƙatar agajin gaggawa saboda har yanzu rayukan jama'a na cikin haɗari. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutum kusan 450. Akwai ɗaruruwa kuma da suka rasa gidajensu. Bankin Duniya ya ce yawan bolar da ake samarwa na ƙaruwa. A 2016 sharar da birane suka samar ta zarta tan biliyan 2, kuma da yawanta na karewa akan tituna. Wani mai fafutukar kare muhalli a Najeriya, Jonathan Olakunle, na yin shigar jarumin fina-finan Marvel Comics wato Spider-Man don taimakawa wajen tsabtace titunan Oshogbo. Ga dai labarinsa.
Every neighborhood in Nigeria needs someone like me.
Kowace unguwa a Najeriya na buƙatar wani kamata.
I'm Nigerian Spider-Man.
Ni ne Spider-Man na Najeriya.
Jonathan Olukunle na gwagwarmaya don samun al'umma mai tsafta a Osogbo ta Najeriya. Yana sa tufafi kamar Spider-Man kuma yana taimakawa ga tsaftace al'ummarsa.
I'm not happy with the way I see waste everywhere.
Ba na jin daɗin irin yadda nake ganin shara zuba a ko'ina.
It has become our normal way of life, and which isn't supposed to be our way of life.
Abin da na ga ya zama wata hanyar rayuwarmu ta yau da kullum, wadda kuma bata kamata ta kasance hanyar rayuwarmu ba. Na soma aikin sharar muhalli a shekarar 2004.
I started environmental cleanup exercise 2000.
Na tsani muhalli mai datti, a kodayaushe kuma ina tsaftace muhallina.
I hate dirty environment and I always clean my environment.
Wata rana na fitar da abin da nake yi a gida zuwa waje a kan tituna.
And one day I extended what I do.
Haka baki ɗayan lamarin ya soma.
The reason why I'm putting on the Spider-Man costume is to draw people's attention, because when I'm in mosque and I go out for my clean-up exercise and I tell people to join me, majority of the people that I meet don't want to part of the exercise.
Dalilin da ya sa nake sanya tufafin Spider-Man shine domin na jawo hankalin mutane, saboda lokacin da nake cikin suturata ta gida, idan na fita zuwa wajen aikin sharana, idan na nemi mutane su bi sahuna, ba sa son yin aikin.
So it became a brand I put on the Spider-Man costumes so that I can get the attention of people, so that they will love what I'm doing and they will also become an hero.
Don haka ya zama wani shiri na saka kayan Spider-Man ta yadda zan iya samun kulawar mutane domin su yi abin da nake yi, su ma su zama mashahurai.
It's our duty to keep the environment clean.
Alhakinmu ne mu tsaftace muhalli. Kin san aikinmu ne?
You know it's our duty.
Eh. Za ki iya yin abin da ya fi haka, za ki iya gaya wa maƙwabtanki.
You can do much. You can tell your neighbor. There is a disparity when Africa travel out of Africa to a place like Europe, America, they begin to abide by the law of the land.
Akwai bambanci a lokacin da 'yan Afirka suka yi tafiya zuwa wajen Afirka, zuwa wani wuri kamar Turai ko Amurka, sukan soma kiyayewa da dokar wurin.
But sadly, they come back to Africa, they begin to litter anyhow.
Amma abin baƙin ciki idan sun dawo Afirka sai su soma zubar da shara yadda suka ga dama. Ya kamata mu dakatar da wannan tunanin cewa mu ƙazamai ne.
We should stop this, the belief that we are dirty people.
Akwai ɗimbin shara a cikin al'umma a yanzu saboda babu doka.
There's so much litter in our society today because no regulation.
Ba ka ganin duba gari na ziyartar gidaje akai-akai.
You no longer see.
Jonathan na son share tituna don taimakawa ga hana yaduwar cututtuka.
There are cases of Lassa fever, cholera, malaria.
Akwai lamuran cutar zazzaɓin Lassa da kwalara da zazzaɓin cizon sauro. Idan kowannenmu zai iya tsaftace muhallinsa, ba za mu kasance da waɗannan cututtuka ba.
Every one of us environment will be free of this disease. Nigeria needs to be safe for us.
Najeriya na buƙatar ta kasance da kariya domin mu.
We need to stop open dumping.
Muna buƙatar daina zubar da shara a ko'ina.
Don't dispose your waste on the drainage system.
Kar ka zubar da shararka a cikin magudanan ruwa.
We need to protect the ocean, protect inhabitants.
Muna buƙatar kare koguna da kuma kare halittun cikinsu. Don samun muhalli da za mu yi alfahari da shi, lamari ne da ya shafi kowa.
To have an environment that will be proud of is everybody's business.
Za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an jima ku daga nan London.